Wato kafin a kafa sabuwar jihar Kano, Kano State kenan, a 1968, akwai matsaloli masu yawa da suka damu jama'ar Kano da ƙaramar hukumar NE ta wancan lokaci. Waɗannan matsaloli sun ƙunshi matsalar 'yan tauri ta samarin birni da kewaye. Domin ita sana'ar tauri da tara karnuka da farauta ba sa'a ba ne a Kano. Ana yin su ne tun lokacin da aka kafa birnin Kano. Kuma har yanzu samarin Kano ba su bar wannan sana'a ba, suna yin ta ta wata hanyar. Wato shi tauri da daba a da ana yin su ne saboda koyon yaƙi da kare kai daga abokan gaba da namun daji. Sannan kuma farauta nishaɗi ce ga samari da kiwon lafiya da motsa jiki da ƙoƙarin samo abin masarufi daga namun daji. Saboda haka samarin Kano suka karɓe ta ta zama sana'a. Kafin a kafa sabuwar jihar Kano, ga fasalin yadda malaman tauri suke a cikin birnin Kano da inda kowa ya mallaka, inda mabiyansa suke a takaici. Kaga na farko dai akwai Bagi na 'yan tandu, wanda yana unguwannin Gabas da Dala, Kabu Waya, Makere, 'yan tabarmi, Gwammaja, Koki, 'yan tandu, Karofin da Ganda da sauransu. Kuma a wannan wuri Jarmai Musan Kabu Waya yake na yankin Damagaram. Sannan kuma akwai Mai Nasara na Ciraƙumi, shi kuma yana Yalwa da yamma da Dala, tsakanin Bagi da Tingile da Dogon Nama da sauransu. Shi kuma a wannan wuri yaransa suke irin su Altsare da Shehu Kurungu da Mai Unguwa Tini da Rufa'i Dare Ɗan Malam da Aminu Daga. Daga baya kuma akwai sabon wakilin tauri. Sannan kuma akwai Tingile na Baƙin Ruwa, shi yana wani ɓangare ne na Dala. Sannan akwai Mai Tama Gungu na unguwar Ayagi, wanda ke unguwar Ayagi. Su ba sa bin kowa, kuma mai bin su suna zaman kansu ne. Sannan kuma akwai Ado Gwanki na Warure, wanda unguwanninsa sun haɗa da Gwale, wuraren Ƙofar Na'isa, Takalmawa, Kwalwa, Soron Ɗinki, Mandawari, Sudawa, Gyaran da sauransu. Kuma wani yaronsa mai suna Tankon Gwamma ya ɓalle ya kafa tasa ƙungiyar. Sannan akwai Ɓaleri na Yakasai, wanda unguwanninsa suka haɗa da Ƙwarbadde, Ƙofar Nasarawa, Yakasai, Ƙofar Ɗan Agundi da Ƙofar Mata. Shi Ɓaleri bawan sarki ne a wancan lokacin, shine mai aikin zuba shanu a Tarago zuwa Legas. Wato irin waɗannan 'yan tauri ba a san su da faɗa da juna ba, domin galibin su almajirai ne. Akwai wa malamai tsantsa a cikinsu waɗanda suke da mabiya, amma ba sa tara karnuka, ba sa farauta. Irin waɗannan 'yan tauri su ne irin su Malam Tijjani ɗan tauri na Alfindiki, wanda har tafsiri yake yi cikin watan azumi. Lokacin da Turawa suka zo Kano da mulki, irin waɗannan 'yan tauri da aka ɗiba suka zama masu tsaron birni da kewayenta. Saboda haka ba a yin sata da fashi, kuma su sukan hana tarzoma tsakanin 'yan unguwa. Daga baya wasu daga cikinsu suka zama 'yan dokan Kano. Shi kansa Tankon Gwamma da wasu mabiyansa 'yan dokan sarki ne a lokacinsu, wato 'yan dokan Native Authority kenan. Kamar yadda muka faɗa a sama, malaman tauri na da ba sa faɗa da juna, sai mabiyansu na zamani suka dinga faɗa da kashe-kashen junansu a kan kare saboda jahilci da rashin alƙibla. Amma tushen wannan barna ta biyo bayan ɓallewar Tankon Gwamma daga wajen tsohon ubangidansa Malam Ado Gwanki na unguwar Warure. Shi Ado Gwanki a wannan lokaci ne shine babban 'yan tauri da Kano take da su wanda aka fi sani, domin su Bage sun mutu. Shi kuma Tankon Gwamma ya balle ne daga wajen Ado Gwanki saboda rashin samun maganin tauri daga wajen ubangidansa, bayan ya yi masa matuƙar biyayya. Burin Tanko shine ya sami maganin tauri na hakika wanda zai sa shi ya karya wuƙaƙe a wajen kiɗan gangi domin ya burge 'yan tauri da sauran samarin Kano. Da mai sami wannan buƙata ba wajen Ado Gwanki, sai ya bar shi ya tafi kudu wajen Maguzawa, inda ya yi musu bauta har ya samo maganin karya wuƙaƙe. Ya dawo ya haɗa wasan gangi da kansa, aka kaɗa masa takensa, ya shiga da'irar wasa, ya yi kirari, ya karya wuƙaƙe. To daga nan ya zama cikakken ɗan tauri.
Kuma ɗan doka. Ya samu shahara a karan da suka yi da fito na fito wani kasurgumin ɗan fashi da makami da ake kira Duna Mai Takobi. Wannan karan an yi shi ne a Dogon Zallo na Ƙofar Kabuga, inda Tankon Gwamma ya shayar da Duna Mai Takobi gidauniyar mutuwa. To wannan shine dalilin da ya sa Tankon Gwamma ya ƙwace mabiyan ubangidansa na da, Malam Ado Gwanki. Shi kuma Ado Gwanki da ya ga haka, sai ya gaya wa ragowar mabiyansa da su yi ɗamara su buɗe yaƙin basasa da waɗanda suka bi Tankon Gwamma domin su hana su farauta da kiwon karnuka har sai sun dawo wurin Ado Gwanki. Wannan ita ce ta jawo yaƙin kashe juna tsakanin ƙungiyoyin 'yan taurin cikin birni har abin ya girma ya zama daba. Ita daba ta zama ta zamani kamar zalunci ne da fashi da fyaɗen matan mutane. Sai kaga ƙungiyar samarin unguwa suna kama dabbobin jama'a su yanka, su gasa, su ci ana kallon su, ko su tsare matan mutane su yi musu fyaɗe, wato su yi lalata da su ta ƙarfin tsiya ba mai ceto saboda tsoron su da ake ji. Wannan ita ce matsala ta biyu da ta sha kan mutanen birni dab da kafa sabuwar jihar Kano a shekarar 1968. Amma duk samarin da suke yi waɗannan abubuwa na ɓarna ba su san tushen abin da ya kawo su wannan matsayi ba